Barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba muna nan a cikin muqaddima, bayani akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a ciki ya shafi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana bayanin sunna sai aka kawo ana bayanin sunna sai aka kawo a girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za a girmama su a wajen faɗa, yadda za a girmama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za a girmama abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka, ko ayyukansa, ko umarninsa, ko hani. Waɗannan umarni ko hani daga bakinsa mai albarka suka fito. Bayan su, ayyukan da ya aikata a aikatance, da ayyukan da ya aikata da jikinsa mai albarka da daraja, wannan ya zama sunna da za a yi ƙoƙari wajen kwaikwaita, wajen bin diddigi da wajen aikata ta. A gefe guda, abin da ya shafi bayani akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin ƙaunar ta haɗa da girmama shi a matsayinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama hadisansa masu albarka da suka fito daga bakinsa mai albarka da daraja, girmama ayyukansa. Idan aka ce wannan aikin ya tabbata a sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi, to ya zama abun koyi da za a yi koyi da shi. Wannan abun koyi da za a yi koyi da shi a sunna shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rayu gaba ɗaya akai. To idan za a zantar da magana a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata, to tana buƙatar wasu sharuɗa. Akwai wasu dawabit, akwai wasu ƙawa'id, akwai wasu shurut da suka shafi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar sarki ko gwamna ba shari'a ba ce, takan iya zama dai ya Allah gwamna ya faɗi wata magana a babun siyasa. A babun siyasan nan kila ya soki wasu ko ya wasu zamba, wannan abun ba a ɗaukar ta, kowa ma ya san siyasa ce. Gwamna zai iya zuwa ya faɗi wata magana, wannan maganar da ya zo ya faɗa, ya faɗe ta ne a babun jam'iyya, shi ɗan jam'iyya kaza ne, to yana adawa da wata jam'iyya, wannan abin da ya faɗa ba wajibi ba ne ko ya ɗauka ai. Gwamna zai zo ya ce dole ne a jiharsa ya tabbatar da addini ya tsaya, kasancewarsa musulmi, addinin musulunci zai tsaya da ƙafafuwansa, za a tabbatar da abin da yake daidai, za a yaƙi abin da yake ɓarna, abin da ba daidai ba za a yaƙi shi, za a hana. Wanda ba musulmi ba za a mu'amalance shi lafiya ƙalau, a zauna da shi lafiya lau. Dokokin ƙasa da aka samu a constitution, za a yi bi dokoki a yi aiki da su. Waɗannan ayyuka da za a bi a yi aiki da su, to sai a ce abin da gwamna ya yi a nan sunansa addini, domin addini ya ba da wannan dawabit, ya ba da wannan ƙawa'id, ƙa'idoji da wasu abubuwa da za a kiyaye wajen zama da wanda yake musulmi da ba musulmi ba, da kuma yi musu adalci gaba ɗaya. Idan kuma aka zo aka ce to abin da sarki ya ce gobe an samu umarni daga sarkin musulmai A tashi da azumi, to wannan abin sunansa addini, dan addini ya ba da umarni a yi, za a yi mishi biyayya. To shi ma gwamna ko sarki ko sarkin musulmai ba zai fito da magana ya faɗa ba wani ya rawaito ta ba tare da hanyar inganci ba. Misali, a social media a yanzu za a iya cewa an samu labarin ganin wata, amma za ka ji an ce gidan rediyo kaza sun sanar ko an sanar a fada mai martaba sarki. Saboda me? Za a iya samun labarin ya zanto ba haka ba ne ba. To shi yasa sai mutum ya forwarding ko ya copy ya turo maka link da idan kai linking da shi za ka ga maganar, ko kuma ya forwarding ɗin magana ya turo maka wanda za ka gani. To wannan abubuwan yana tabbatar maka da ingancin maganar kai. Wannan fa ba aiko ma shi aka yi ba. Gwamnan zai iya sauka yau, zai iya gama tenuwarsa, bin sa ba addini ba ne ba, sai dai bin sa a matsayin shugaba. To wannan addini ya yarda da shi, wannan addini ne, domin wajibi ne a yi wa shugaba biyayya. Sarki ba wanda ya aiko maka shi, bin sa ba dole ba ne ba, amma bin sa a matsayin shugaba cikin abin da ya umarta wanda ya daidai da addini, ba saban Allah ba ne ba, bai saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, za a yi mishi biyayya, za a yi mishi da'a, shi addini ya koyar. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka aiko mana, maganganunsa masu albarka addini ne, duk abin da ya faɗa ya zama addini, don haka ya zama shari'a, za a yi aiki da wannan abin. To ya za a yi a gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Sai aka ce to hadisansa masu albarka da aka rawaito, ba kawai za ka zauna ka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ba. Shi yasa aka bi wasu ka'idoji, sai a ce wane ne ya karantar da ni, wane ne ya gaya mini, wane ne ya gaya mini, wane ne ya gaya mini, har akai sahabi. To waɗannan mutane ɗin ƙila mutum biyar ne, haddasana wane, an wane, an wane, an wane, har ya kai ga sahabi. Wannan na farkon sai an ba da farko ma waye ya ce haddasana, sai a ce misali al-Imam Ibn Majah, to waye Ibn Majah? To sai malamai su zo ai bayaninsa da tarihinsa da yadda aka san shi da kamalarsa da tsoron Allahnsa da addininsa. Idan yayi bayani, to waye gaya mai? Malaminsa. Sai a duba, eh tabbas yayi karatu a gurin wane a shekara ta kaza yayi karatu, ai ba shi kaɗai ba ma, da wane da wane abokan karatunsa ne, ya ce wane ne, to wanan fa, wanan ma sai a bincika, a'a ya ce wane ne, wanan ma sai a bincika. Haka za a bi gaba ɗaya har a kai kan sahabi. Sai a ce eh wannan sahabi ne, lahu suhba, yana da sahibtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma hadisin yana da qawaid, yana da shurut, yana da dawabit. Akwai abubuwa guda biyar da su suke ba da hadisi ya zama inganci, ingantacce. Awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushazza aw yu'al, yarwihi adalun dabidan am mislihi mu'tamadun fi dabtihi wa nakalihi. To sai aka ce awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu. Sai ka ce kana buƙatar abubuwa guda biyar hadisi ya zama sahihi. Abu na farko al-ittisalu sanad, na biyu al-adala, na uku tamamu dabt, na huɗu adamul shuzuz, sannan kuma na biyar adamul illatul qadiha. Idan an samu waɗannan guda biyar sai a ce hadisi ya inganta. To al-ittisalu sanad lahu mutarazat, lahu qawadih. Haka al'adala, menene al-ittisalu sanad? Shine a ce isnadin hadisin ya sadu, wani din ya faɗa wani, eh tabbas babu yankewa, garanti magana haka take ta tabbata. To yana da mutarzi. Mutarazin nan nashi, me mutarazi? Abinda zai kiyaye shi gabarin matsala. Kamar a ce a ai kuma wani bai rayu da wani ba, sai a ce to an samu al-inqita, inqita'u sanad ɗin nan, sai a ce an samu hadisin ya yanke. To shikenan sai a zo na biyu, al'adala. Al'adala ɗin nan lahu muhtarazat, lahu qawadih. Menene muhtarazinta? Shine sai a ce ai wane kuma dan bid'a ne. A'a, to kuma in dai yana da bid'a ba za a rawaito hadisin sa ba. A'a, yuttahamu bil kazbi, ana tuhumarsa da ƙarya. Ka a kazzabun, ai maƙaryaci ne, mai yawan ƙarya ne. To waɗannan su kuma sun tare shi daga barin adalarsa, da haka su waɗannan su zama muhtarazansa. Wa hadha alhadisu la yasihu illa an ya'ti min turqin ukra. To sai a zo a ce akwai kuma me al'ada tamamu dabt. Menene tamamu dabt? Tamamu dabt shine inda wujudu kifatu dabt, idan alhadisi yartaqi ila darajatul hasan marratan ukra aw taratan ukra. Wannan haddasa akwai tamamu dabt, cikakkiyar hadda, gagga ne yana da hadda, to amma wannan kuma haddasa tana da ɗan rauni. To shikenan, wa kullu ma arrutubatul husna qasur, to wannan sai ya sauka zuwa ga daraja hadisi Hasani. To waɗannan ƙa'idojin in suka cika, sai a ce to shikenan, kowanne abu ɗaya cikin biyar yana da ƙawadi, yana da muhtarazi, to hadisin ya inganta. To sai a zo a ce to shikenan ya inganta, eh. To akwai abin da za a kalla, akwai ilmul hadisi riwaya, akwai ilmul hadisi diraya. Ga menene ilmul hadisi riwaya? Ilimin da hadisin a isnadinsa lafiya lau, an gama da shi. Menene dirayarsa? Matanin hadisin babu nakara, babu shizuz, hadisin bai ci karo ba da wata aya ko kuma wasu nusus na hadisai da suka zo. Idan kuma akwai, to ko da a isnadinsa ya inganta, ba za a aiki da hadisin ba. Dan haka to in an samu wannan, sai a ce to wannan shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ita ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sauran daidai take da sauran maganganun mutane ba, tana da kima da daraja, akwai mutuntawa. In za a yi maganar manzon Allah, akwai natsuwa, akwai girmama manzon Allah, akwai girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a faɗa. To idan za a zo a faɗa ɗin nan, akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko, akwai at-tawaqqi, shine babin da za mu tashi. Nayi wannan dogon shi faɗar da ku gane me nake so in ce akan babin. At-tawaqqi ma'anarsu biyu ne. Mutum yayi taka tsantsan wajen zantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, yana kan hanya, ai manzon Allah ma ya ce kaza, wannan raini ne. Yana cin tsire ya ji, ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Yana gona yana kaza kaza, kila ma ya fito da guri mara mai kazanta, mara tsarki da sauransu, ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ko da hadisin ya inganta, kai yanzu ana ladabtar da kai ka samu tarbiyya da hankali da natsuwa. Akwai abin da ake buƙata na girmamawa. Dan haka yanzu zaka yi attawakki, taka tsantsan, ba wai dan wani abu ba, dan shi abin da zaka faɗan ba jarida bace ba, ba Daily Trust ba ne ba, ba Aminiya ba ne ba, ba Arariya ka samu ba, ba Inda Ranka ba ne ba. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ka yi taka tsantsan wajen faɗa. In zaka faɗa, sai ka natsu, sai an ga haibaka, yanayinka, hai'arka ta canza, to an gane cewa kamar kana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka faɗa. Amma abubuwan da ake da sunan ilimi da ɗaliban ilimi, wannan babu albarka a ciki, babu daraja, babu kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaza, a'a. A tawaki na biyu shine wanda shi al-Imam Ibn Majah yake nufi, wannan kai ba ruwanka da shi yanzu. Shine taka tsantsan wajen ciro naqal, an so hadisin. To kai yanzu an gama ma aikin. In ya inganta za a ce ya inganta, in bai inganta ba za a ce bai inganta ba. Don haka kai abin da zaka kiyaye wannan magana da na faɗa ma, yawan faɗa a ko ina, a kowane yanayi. A nan sai al-Imam Ibn Majah ya kuli mu'allif rahimahullah subhanahu wata'ala: babu tawaqqi fil hadithi an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babin da ya zo na taka tsantsan, a kiyaye, a kula wajen zantar da hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan abin da ake nufi tawakki, taka tsantsan, kar ka yawan karɓa hadisi daga inda baka san shi ba. To kaga kai yanzu an gama ma, tunda yanzu ba a karɓa hadisi ai. Da haka kai yanzu abin da ake so ka girmama, in zaka faɗa a wannan yanayi zaka faɗa, amma sai ya zanto duka ɗalibai da yadda muke faɗan abin, in kun kula babu albarka a ciki. Ai manzo Allah ya ce ah na ya inganta, ai kaza. Shi kansa da yake faɗan magana babu alamar natsuwa lokacin da yake faɗa. Akwai mutumin da yake masoyinka ne ko a'a, kaka zauna nan mana, masoyinka ne, idan aka ambace shi ko aka yi magana sai ka ji kimarsa, sai girmansa ya zo ya kama ka da sauransu. To ina kuma aka ce wannan hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka zaka kalli abin dan da wannan akan makalla, in kuka matso haka ba zai fi ba. Dan haka taka tsantsan cikin zantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wace fuska? Ta fuskar wajen nakaltowa, wato wajen cirowa. A ina wannan fuska ta biyu za ta yi mana aiki? Shine a inda kai in ba ɗaliban hadisi ba ne, kar kowane littafi, ai akwai hadisi da aka rawaito an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Misali, akwai abubuwan da ake rubuta su a hadisi da Hausa, wasu sun inganta tabbas, wasu kuma su inganta ba. Daga ciki misali, sai mutum ya ce da kai, jama'a, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai azumin Tasu'a da Ashura. Shikenan, wannan dama kana ji malamai na faɗa, ya faɗa da Hausa. To akwai hadisin da za a zo a ce wanda ya ce kaza ko yayi kaza, za a gina mai kaza, za a mai kaza, ka tura saƙon nan zuwa kaza. Kai da ji ƙarya ne. A tura sako, to shikenan, shi hadisin saurayin hadisi ne haka ne. Tun lokacin manzo Allah akwai WhatsApp? Ina aka ce duk wanda ya tura shi yana da mutane kaza? Wannan kai farko ma ka zama hukaci. A'a, wanne sharadi ne ya ce sai na yi?
Ana ka taɓa cewa sai ka ce wani sayayya ne zan ba da receipt, to ka tura shi zuwa guru kaza, Allah zai maka kaza. Ka guje wa bid'a, ka faɗo wata sabuwa mai lasisi. Ka guje wa gargajiya, ka faɗa gidadanci. Abinda za ka yi shine, farko ma waye ya turo mu magana? Saboda rashin daraja ta, za ka kowa zai iya tura kowa, saboda ba ta da kima daraja. In abu yana da kima daraja, ba ta hanyar kowa yake biyowa ba, ba ta hannun kowa yake biyowa ba. To amma abinda ba shi da kima daraja, kowa zai iya mallakarsa, kowa zai iya tura ma. To ina yake da kima? Babu. To tunda ba shi da kima, ba shi da daraja, dan haka me yake kowa zai iya faɗa. To a nan inda wannan ƙofa za ta shiga shine kai taka tsantsan da abubuwan da ake rubutawa a ce hadisi ne ko ya inganta a social media. Wannan dole ne kai taka tsantsan a hanya abu biyu: taka tsantsan wajen, ko abu uku, taka tsantsan wajen karantawa, taka tsantsan wajen yaɗawa, ballantana kuma kai aiki da shi. Kana buƙatar kai bincike da sauransu. An gane? To wannan kowanne hadisi in yi magana kan kowane ɓangaren, zan magana ce ga yadda ake nufi da insha Allah. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا معاذ يعني ابن معاذ عن ابن عون قال حدثنا مسلم البطين عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن عمرو بن ميمون قال، daga sayyidina Amr bin Maimun ya ce, ku saurara ku ji wannan hadisin da kyau, ku natsu, ku sa hankali, ku sa natsuwa, ku sa lura. Qala, ya ce, ma aqta an ibn Mas'udin ashiyata kamisin. Malamai suka ce ya tamilu an yakuna fassara su guda biyu. Fassara ta farko, tun da nake da Abdullahi dan Mas'ud, sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, ban taba missing din karatunsa ba, ban taba kuskuren zuwa wajen karatunsa ba duk ranar Alhamis da yamma. Muna godewa Allah da ya wafaka mana mu ma ranar koyewar mu, ranar koyewar Abdullahi dan Mas'ud. Muna godewa Allah akan wannan ni'ima da ya mana. To ya ce ban taba kuskurewa Abdullahi dan Mas'ud ba face sai na je mashi duk ranar Alhamis da yamma. Amma wasu malamai suka ce abin nufi Abdullahi dan Mas'ud bai taba kuskure mun ba sai mun haɗu da shi da yamma duk ranar Alhamis. Wannan ma'ana haka take, amma dai ta fi kusanta da ma'anar farko, domin in sai mun haɗu da shi ba faɗa ina ba. Amma kuma abin da ya tabbata shine ga hadisi sahihi sarihi cikin Sahihu Muslim cewa Abdullahi dan Mas'ud din suka zo gurinsa suka ce da shi, ya Aba Abdurrahman, me yasa ba za ka riƙa karantar da mu, kana zantar da mu kowace rana ba? Sai ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya takawwaluna bil mawa'iz karahata an yatasa'ama alaina. Manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana keɓanta mu da wasu kwanaki, wasu ranaku, yana mana wa'azi dan jin tsoron kada mu ƙosa. Shi yasa kullum kullum akwai sa'ama, a iya samun ƙosawa a sati ɗayan ma ya Allah cika, ballantana kuma a ce. To dan haka shine duk ranar Alhamis sai ya karantar da su. To kaga wancan hadisin sai ya tabbatar da cewa ma aka da an ibn Mas'udin yana nufin zuwa makarantar yake. Ban taba missing din makarantar ba, tun ranar Alhamis da yamma ina zuwa gurin makarantar sayyidina Abdullahi dan Mas'ud. Illa ataituhu fihi, face sai na je mishi a wannan yini. Qala, sai ya ce, fama sami'tuhu yaqulu bi shay'in qattun qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da muke da shi, saboda yadda yake da taka tsantsan, ban taba ji na cewa komai zai faɗa ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ai kaza kaza. Yawan faɗan wannan din yana taka tsantsan ne, yana taka tsantsan. Falamma kana zata ashiyatin, amma wata rana kuma da yamma din, ranar Alhamis din, qala, sai ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yana faɗan haka fa nakasa, ai da'a da'a rasa, sai duka da kansa, sai kuka, saboda girman manzon Allah ya kama shi. To kai kana cin tsire, kana cin balangu, kana tafiya kan hanya, kana caca, a wannan ai ba matsala, ai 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 kaza. Akwai girman manzon Allah, ana buƙatar tarbiyyar ka ta zanto a lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ai duk tutiyar addinin ka ko tutiyar sunnar ka shi ya zo maka da ita. To ana buƙatar ko me zaka yi zanto akwai kimantawa da girmama tsakaninka da shi. To sai albarka ka ta kyau, sai rayuwarka ta kyau, sai ka mutu baka mutu ba. Amma ba haka ba, yadda ka san yadda ake yayin wata jam'iyya haka za a yayin ka. To ba haka ake buƙata ba. To sai ya dukar da kansa. Qala fa nazartu ilayhi, sai Amr bin Maimun ya ce sai na kalle shi. Fa huwa qa'imun, Yana tsaye, na yi duba na kalle shi, gashi a tsaye. Muhallalatan azraru qamisihi, ya ɓaɓɓalle makullan rigarsa, zir maɓalli ɗaya, azrar makullai, maɓallai kenan. Ya yi sa hannu ya ɓalle maɓallin rigarsa, yana ta kuka. Idan mutum yana kuka, jijiyoyinsa za su tashi, zai kumbura, rigarsa mai bi ta makure shi ko ta shaƙe shi. To saboda haka sai ya sa ya ɓalle, ya ɓaɓɓalle su, yana ta kuka, yana kuka. Gadik gadik rauraqat ainahu, idanuwansa sai ga sun kwararo da hawaye, yana kuka yana hawaye. Wanta fakat audajuhu, jijiyoyinsa duk sun kukumbura sun tashi, alama yana kuka, yana haki, yana numfasawa. Qala, sai ya ce, to wannan shine za ku kiyaye a ilimin hadisi ne ma babu mai zaman kansa. Qala, sai ya ce, auduna zalika. Wa zai fassara mun nan gurin? Aw fawqa zalika, aw qariban min zalika, aw shabihan bi zalika. Wa zai fassara? Ha? Wa zai fassara? Qala aw duna zalika. Ba za a samu mai fassara ba?